Ila sitra. Mala ce wajibinka kai sallah zuwa ga sitra. La farqa fi zalika bayna masjidi wa ghairihi. Mala ce ba bambanci da sallah a masallaci da wanda ba masallaci ba, gaba ɗaya dolanka kai sallah kana da sitira a gabanka. Malaka cewa wala baina kabirihi wa saghirihi, ko masallaci ƙarami ko masallaci babba, in dai za ka yi sallah kana tunanin wani zai iya wucewa tsakanin inda kake tsaye da inda goshinka zai taɓa ƙasa, to wajibinka ka sa sutura. Malamai suka ce a yanayin sutura muna da mutane kala biyu. Akwai lokacin da laifi yana kan mai sallah, akwai lokacin da laifi yana kan mai wucewa. Muƙaddara wannan dirkan na ɗauke ta matsayin suturata, kun gane? Yanzu ni na sa sutura a gabana, sai na zo ina sallah, sai wani ya zo ya wuce ta gabana, ni da shi waye mai laifi? Barakallahu fikum. Nan akwai dirka a gabana? Akwai na ba gabana? Na zo ina sallah, sai wani ya zo ya wuce tsakanin inda na tsaya da inda zan sa goshina, waye mai laifi? Ni ba? To haka aka bambance. Mu riƙe wannan ka'idar. Ba wai fa duk inda mutum ya wuce ne yake zama mai laifi ba. Ko kuma ta da kuke sallah a gida, idan iya inda aka baka dama shi daga inda kake tsaye zuwa inda goshinka zai sauka idan ka yi sujjada, iya nan ne kaɗai aka baka dama. Idan mutum ya wuce a gaban nan bai da laifi a wajen Allah, kai baka da laifi dan ya wuce a iya inda aka baka dama kai sallah. Muƙaddara yanzu daga nan layin nan zuwa layin nan shine yayin da sujjada na zai sauka. Ban sa sutura ba, sai wani ya wuce ta gaban layi, ba a yadda a musulunci je yana tare shi haka ba. Wani za ga ya tafiyan kusan kilomita yana ta tafiya sai ya ji ya tare wani a can. Ba a yarda ba. Mun gane Hausan nan? Yawwa, kawai iya inda aka baka dama daga inda nake tsaye zuwa inda zan sa goshi na, dan suturar kama nan za ta sauka.